أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau yinin Ramadana na 23 ko ga na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 2 ga watan 4 na shekarar miladiya 2024. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala ba mu gushe ba a cikin suratul anbiya'i, za mu tashi aya ta 95. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدث ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya kissanta mana kissoshin annabawa daban-daban daban-daban a jiya, irin fafata wanda suka yi da al'ummominsu, ya zamanto mana mu darasi, ya zamanto kuma rarrashi ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ƙarfafa masa gwiwa da duk wani mai da'awa cewa ko ba daɗe ko ba jima masu gaskiya su ne a sama, kuma su ne Allah yake taimakawa. Waɗanda suke yi wa gaskiya tarnaƙi da zagon ƙasa, a ƙarshe sai Allah Ubangiji ya ƙasƙanta su, ya wulaƙanta su. Daga cikin haka ne Allah ya ce wa haramun, Allah ya ce haramun ne har abada bai taɓa yiwa, in ji Allah, ala ƙaryatin ahlaknaha, ga dukkan garin da muka halakar da shi, to haramun ne har abada annahum la yarji'una, ba za ka sake ganin waɗannan mutanen ba, sun tafi, sun tafi kenan, har abada ba su ba dawowa. Hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj, za ta kai har lokacin da za a buɗe Yajuju da Majuju. Yajuju da Majuju wannan ƴaƴan annabi Adam ne, ƴaƴan annabi Adam ne, daga tsatson shi suka fito. Sai dai su gaba ɗaya ba mutumin kirki, dukkansu Allah ya ce mufsiduna fil ardi ne, maɓarnata ne a doron ƙasa, ba su da kirki, ba sa zuwa don aikin alkhairi. Don fitinansu da bala'insu ma mutanen wancan zamanin da suke maƙwabtaka da su da iyaka da su suka nemi Zulƙarnaini ya sanya musu katangan ƙarfe tsakaninsu da su saboda ɓarna da suke yi.
To fitowan Ya'ajuju da Ma'ajuju yana daga cikin manya-manyan alamun tashin alkiyama. Domin alamun tashin alkiyama kusan ƙananan 53 ne zuwa 54, manya-manyan kuma gagga-gaggan guda 10 ne. Waɗannan ƙananan waɗansu sun faru a zamanin manzon Allah sallallahu kai aiko manzon Allah ma shi karan kansa alama ne ta tashin alkiyama. Aiko shi ɗin ma alama ce ta tashin alkiyama. Akwai waɗanda suka faru can sun wuce, akwai alamun da suke faruwa da muke rayuwa a cikinsu a yanzu. Shaye-shayen giya zai yawaita a mai da shi kamar ruwa, zinace-zinace su zamanto abin ado, liwaɗi, tawaye mudu, cin amana, ƙarya, duk irin waɗannan abubuwan ga sunan, abin nan a rashin ɗa'a ga ‘ya'ya ga iyayensu, abubuwa da yawa ga sunan sun faru, waɗansu kuma za su faru a nan gaba, duk suna nan suna faruwa. Sai dai waɗannan manyan guda 10 da suke ɓoyin, idan ɗaya ya faru, alama ɗaya ya fito ya faru, to manzo Allah sassala ya ce sauran za su biyo baya ne car haka, kamar yadda carbi ke tsinkewa. Idan ƙwaya ɗaya ya ziraro ya faɗi, za ka ga duk sauran su ma suna zirarowa. Daga cikin manya-manyan alamun na farko akwai Ya'juju da Ma'ajuj fitansu, akwai zuwan Annabi Isa alaihi salam, akwai fitar rana daga mafaɗarta, akwai zuwan Mahadi, akwai abin a dabba da za ta fito, wata dabba da za ta riƙa bambance, tana tantance 'yan aljanna da 'yan wuta. Fitowa wuta daga gabas, wato a sharqul ausat, za ta fara daga Middle East, yadda manzo Allah yake nunawa duk wata fitina ta alaman kiyama daga Middle East za ta fara, in ji Annabi, shine a sharqul ausat. Sannan a yamma kuma da wata wuta da wannan wutan za ta fito ta riƙa koran mutane, saukowan Annabi Isa. Duk waɗannan abubuwa suna daga cikin manya-manyan alamun tashin alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki to yana nusantar da mutane, idan fa ya halakar da alƙarya, ya halakar da al'umma, ya halakar da wata ƙasa, to Allah ce har abada ba zai taɓa yi ba ka sake jin wani a garin yana motsi, an gama da waɗannan, an wuce kawai. Hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj, har lokacin da alkiyama alamunta zai fara tsayawa, kaga Yajuju da Majuju suna fitowa. Wahum min kulli hadabin yansilun, za ka ga daga kowane saƙo da lungu suna ɓuɓɓugowa, suna gangarowa, suna faɗowa duniya. Sun zaizai wannan katangar ƙarfen, sun huda ta. Har tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari, ya ce wailul lil arabi min sharrin qad iqtaraba. Ya ce manzo Allah ce azaba wailun, bala'i ya tabbata ga Larabawa daga wani sharri da yana dab da ya faɗo. Ya ce futihal yauma min radmi Ya'juju wa Ma'ajuja qadra hadha. Ya ce yau an ɗan tona, an ɗan huda katangan ƙarfen nan da aka liƙe aka sanya tsakaninmu da Yajuju, sun huda ta yau gwargwadon haka. Manzon Allah ya haɗa babban ɗan yatsa da ‘yar tsakiya haka, wato rami gwargwadon haka manzon Allah ya nuna. To har ya ce to lallai bala'i yana jiran al'umma. Allah rufa mana asiri. Wa qataraba alwa'dul haqq, wato alkawarin gaskiya da Allah ya alkawaranta wa al'umma na zuwan alkiyama, iqtaraba ya zo ma, kamar yadda ya ce iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar. To ya ce waqtaraba alwa'dul haqq, Allah ya ce a gaya ma al'ummanka alkawarin Allah na gaskiyan nan fa ya zo kawai, al'amarin alkiyama da zuwanta ya zo kawai. Fa idha hiya shakhisatun, zaka ga idon absarul ladhina kafaru, idundunan waɗanda suka kafurce wa Allah, suka kafurce wa manzansa da alƙur'anin nan, suke jayayya da ɓarna da zagon ƙasa da munafurci da kutungwila ga addinin musuluncin nan da manzo, to za ka ga ranan idon shi zai rena fata. A shafi shine za ka ga ido ya bulluko ya kafe, Ko juyawa baya iya yi, ko juyawa. Fatan da ke rufe idon ma ya, saboda bullukowan ƙwayan idon ba zai iya ruwa rufe ƙwayan idon ba. Shine aka ce ido ya rena me? Ido zai rena fata a wannan ranan. Amma idon kafirai idan suka ga alkiyaman nan gata in reality ta zo, ya wailana, za ka ji suna kuka suna ce wayyo Allahnmu, kaitonmu, qad kunna fi ghaflatin. Gaskiya gaskiya mun kasance cikin sha'afa, mun sha'afa ga wannan ranan, mun sha'afa ma wannan ranan, mun rafkana ga tuna wannan ranan har muka yi ta jayayya. Mun rafkana min hadha, game da wannan ranan. Idan mutum ya rafkana ya sha'afa, za ka ga ba wani aikin da yi ma wannan ranan. Ka rafkana ka manta kwata-kwata yau kana da wata tafiya, to ina za ka yi mata shiri? Ina za ka yi wa tafiyar shiri? Wallahi kwata-kwata yau na manta yau ma ranar makaranta ne, na ɗauka yau Lahadi, ya ma manta yau Litinin ne. To ta ya za a yi har a ce ya shirya wa makarantan, ya ɗauki littattafai, ya yi shiri, ya yi tanadi? To sun sha'afa, sun rafkana ma ga tuna ma ranar tashin alkiyama, ta ya za a yi su mata shiri? Ta ya za a yi masu yi ma wannan ranar shiri? Shi yasa yanzu za su fara zargin kansu, suna blaming kansu. Da kuma da ake musu wa'azi suna zargin malamai, suna takalan manzanni. To yau kuma za ka ji balkunna zalimin, za su ce tabbas mu muka zalunci kanmu a yau, mu muka zalunci kanmu. Don ba abin da ba a faɗa mana ba, ba wa'azin da ba a mana ba, ba gargaɗin da ba a mana ba game da wannan ranan. Sai duniya ta shagaltar da mu kawai da jiji da kai da ta'annuti, muka sha'afa ma cewa akwai wata tashin alkiyama tana zuwa, mun mance da ita kwata-kwata. To gashi ta afka mana, ranan ya afka mana. Saboda haka bal kunna zalimin, babu shakka yau mun zalunci kanmu, mun waye gari alkiyama cikin wanda suka zalunci kansu da shirka ko da kafurci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce to tunda kun yi confessing, kun yadda, kun tabbatar ko kuka zalunci kanku, annabawanmu sun isar da saƙo amma ku kuka zalunci kanku kuka ƙi karɓa, to innakum wa ma ta'buduna, tunda a duniyan kun shagaltu da bauta wa gumaka ko, to ku ɗin masu bauta wa gumakan, wa ma ta'buduna min dunillahi, da su waɗannan gumakan da kuka bauta musu a rayuwarku ta duniya, hasabu jahannama, yau gaba ɗayan kun zamanto makamashin wutan jahannama, kirare na wutan jahannama, makamashin wutan jahannama. Antum laha waridun, kuma tabbas dole kawai sai kun shige ta, da ku da gumakan naku gaba ɗaya. Dama Allah ai ya nuna mana cewa wutan jahannama abin da ke rura ta mutane ne, mutane ne. Me ya ce? Yace wattaqun naral lati waquduha an-nasu wal hijaratu uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wutan da makamashinta su ne mutane da kuma duwatsu. Duwatsun galiban wanda aka yi sassaƙe su aka yi gumaka da su. Galiban za ka ga gumaka da ake molding, ake fidda su a shape ɗin ababen bauta, daga duwatsu ake sassaƙa su. To waɗannan duwatsun da kuka shagaltu a duniya wajen bauta musu, da ku da kuka bauta musu ɗin gaba ɗayanku, wato jahannama ne makomanku, antum laha waridun, sai kun shige ta gaba ɗayanku. Allah ce laukana ha'ula'i alihatan, da waɗannan ababen bautan naku alloli ne na gaske, ma waraduha, da ba su shiga jahannama ba, da ba su shiga jahannama ba. Amma wa kullun fiha khalidun, dukkanku ku two parties ɗin, wan gumakan da aka bautawa da ku da kuka bauta musu ɗin, both of you, gaba ɗayanku khaliduna ne, masu dawwama ne a cikin wutan jahannama har abadan abada, babu ranan fita. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Wa ma'awahu jahannam. Duk wanda Wato ya mutu yana shirka, to Allah ya haramta masa shiga aljanna, makoman shi wuta ne, khalidina fiha, yana mai dawwama a ciki har abadan abadan. Shi babu ran da zai fita ne ko a cece shi, a'a, su ne CC condemn na wutan jahannama, babu ranan fita. Amma akwai masu shiga wutan jahannama sai su fita nan gaba, saboda akwai tauhidi a zuciyansu, ragowan tauhidi, manya-manyan zunubai ne suka aikata. To idan aka ƙona su gwargwadon laifufukan waɗannan zunuban da suka yi, to nan gaba sai a tsamo su albarkacin ragowan tauhidi da yake cikin zukatansu, a fidda su a mai da su aljanna. Su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, la yakhludu fin nari man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min al-iman. Wato wanda akwai daidai da nauyin ƙwayan zarra na tauhidi a zuciyan shi, duk ba daɗe duk ba jima ba zai dawwama a cikin wutan jahannama ba, akwai ranar da zai fita, akwai ranar da zai fita. Amma waɗanda ba za su fita daga wutan jahannaman nan ba, su ne asali wanda suka yi rejecting musuluncin nan da saƙon manzon Allah, suka ƙi karɓan shi, suka mutu suna kafirai, suka mutu suna munafukai, suka mutu suna mushrikai tsantsa masu bauta wa gumaka. To waɗannan su ne masu dawwama a cikin wutan jahannama. Allah Ubangiji ya tsare mu. Lahum fiha zafirun, ya ce zaka ji wato zafiru, a wani irin kuka da idan aka zuba su a wutan jahannama, ita wutan jahannaman tana wani irin kuwa, tana wani irin kuwa da ƙara da ruri ma malam, ta ƙosa a jeho 'yan jahannaman a ciki. Su ma idan aka jefa su sai ka ji su ma suna wani irin ihu da fidda wani irin murya kamar mutumin da aka shaƙe shi rai ya kusan fita, yadda yake fidda wani irin ƙara na fitar rai. To haka za ka ji 'yan jahannaman suke yi. Ita kuma wutan ita ma tana abun nan, fa'iza ra'atu, fa'iza menene ra'atun min ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafiran. Idan wutan jahannaman ta ga ana hankaɗo kafirai masu shiganta, irin ta ƙosa ɗin nan, sai ka ji tana wani irin kuka, wani irin kuwa, wani irin ruri ma malam, kaman zaki ne ya haifi ‘ya'yansa. Ka ta san ma ‘ya'yan, uwar tana kwance tana kallon kawai za ka zo ka ɗauki ‘ya'yan. Yanda za ta buɗe fikanta tana fidda wani irin ƙara tana kaɗa jelanta, ka ta san mata ba yanda za ka yi saboda dole zai kaje wajen. To haka wutan jahannama za ta riƙa irin wannan kukan. Dama ta kai complain a wajen Allah ce ta daɗe fa bata ga waɗanda za a zuba a cikinta ba, ta cinye shashinta da shashinta. To shine tana gani irin kawai ta ƙosa kawai kaji tana wani irin ƙara da kuka kawai da ruri ma malam, subhanallah. Su ma suna wani irin ƙara. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Yanzu a kwara muturan zafi ka ji ihun da zai yi a nan, to ballantana a ce wutan jahannama aka tsunduma shi, wani irin kuka ne da ba za ka ji ba, na fitan hankali ne kawai. Allah rufa mana asiri. Wahum fiha la yasma'un. Sannan a cikin wutan jahannaman ba sa jin wani abu na farin ciki a rayuwarsu, ba sa jin wata magana ta lalama. Gara nan in ka ƙone, Allah na tuba, ka ƙone accidentally haka, ko wuta ta ƙona mutum ko ruwan zafi, za ka ga masu zuwa gaishe ka ai suna ɗan faɗa maka kalmomi masu ɗan daɗi. E, wane Allah baka lafiya, Allah sawwaƙe, Allah sa kafara ne, sannu kaji, sannu sannu. To can suna babbakewa, ba sa jin kalma mai daɗi ma kawai, sai dai su ji ana ce musu fazuqu falan nazidakum illa azaban, ku ɗanɗana ba za a ƙara muku komai ba sai wata azaba ɗin. Sai dai su riƙa ji ana ce zuk innaka antal azizul karim, ka ɗanɗana kai babba ne ai da a duniya mai faɗa a ji ko, to ka ɗanɗana yau sannun ku manya. Haka za ka ji magana dai marar daɗi. Ina fata an gane ko, haka za ka ji babu daɗi. Subhanallah. Wannan sakamakon kafirai kenan wanda suka mutu ba su yi imani ba. Bari mu ji kuma waɗanda suka yi imani.
إن الذين سبقت لهم الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, waɗannan wato ɗaya ɓangaren kenan, waɗanda Allah ya datar da su, ya musu gyaɗar doguwa, ya shiryar da su, ya seta su, ya ba su alhusna, imani da musuluncin nan, imani da kalmar la ilaha illallah, imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani da kuma kaɗaituwar Allah. Kamar yadda Allah ya ce wa saddaqa bil husna, ko ya gaskata wannan musulunci ko la ilaha illallah ko zuwan manzon Allah. To ula'ika, waɗannan mutanen, mubaduna anha, ba ana nesanta su daga wutan jahannama, ba su ba jahannama, ba su ba sanin ma ta ina take wutan ma, kwata-kwata an nesanta su daga ita. La yasma'una hasisaha, ba sa jin ƙaranta ma ko balle tiririnta ko zafinta, babu, suna can cikin aljanna. Mun san wutan jahannama fa a ƙasa ta bakwai take, can ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. Aljanna kuma a sama maɗaukakiya, fi jannatin aliya aliya. To kun ga akwai tazara a tsakaninsu. Rayukan mumunai idan aka zare su masu shiga aljanna sama ake yi da su, sama ake yi da su, har na kafiran ma. Shi yasa za ka ga idan aka zare rai, ido yana kafewa ya kalli inda ake zuwa da ran, yana kallo, sai kaga ido ya kafe yana kallo. Sai an zo idan aka zare ran, sai an ja fatan ido an rufe masa, yana kallo. Su ma na kafirai zai tashi, amma ba za a buɗe musu ƙofan sama ba, sai a bugo rayukan ƙasa, sai su shiga ƙasa can fi sijjin, can a ƙarƙashin wutan jahannama za su. Waɗannan kuma su je can a cikin sama. Waɗansu tsuntsayen aljanna ne za su haɗiye ran, suna shawagi a cikin aljanna, su ci daga ‘ya'yan itacen aljanna, su sha daga ruwan aljanna da ƙoramun aljanna. Da yake kaba ran ne a can, to yana da link da jiki, gangan jiki a nan kabarin yana jin wannan ni'iman, yana jin wannan ni'iman. Shi ma wancan da yake ran can wutan jahannama aka kai shi, to yana jin wannan raɗaɗin da zafin. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To tunda an nesanta su daga wutan jahannama, ba su ba jahannama, sannan ko ba sa jin ƙaranta ma balle zafinta ko tiririnta. Wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun, suna can cikin inda zukatansu ke sha'awa, shine aljanna. Khaliduna ita ce aljanna, suna can cikin aljanna khaliduna a dawwame, suna walawa, suna watayawa, suna jin daɗi, suna walwala da abubuwan da ransu ke sha'awarsu. Fi mashtahat anfusuhum khalidun, suna can duk abin da rai ke sha'awa yake so, suna can cikin aljanna sun shagaltu da shi, suna jin daɗi, suna walawa. La yahzunuhumul faza'ul akbar, ‘yan aljanna za ka ga ba sa baƙin ciki da irin hatsaniya irin na tashin alkiyama. Za ka ga idan alkiyaman nan ta taso, za ka ga an rikice, an ruɗe, kamar yadda Allah ya ce wa taran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. To su za ka ga ‘yan aljanna ba sa baƙin ciki da wani irin firgici na fita hayyaci da kafirai za su shiga a ranar tashin kiyama. Ba za ka taɓa ga mumunai da musulmai a cikin wannan yanayin ba ‘yan aljanna. Su za ka gansu very calm haka, a natse, ba irin wannan ruɗewa da hayaniya da burkicewa ɗin nan sam. Za ka gansu a natse, Wa tatalaqahumul mala'ikatu, mala'iku suna karɓansu, suna karɓan baƙoncinsu, suna receiving ɗinsu, suna karɓansu, suna tare su, suna musu madalla da zuwa, marhabin da zuwa. A wata aya Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Zaka ga mala'iku suna musu maraba, sannunku da zuwa, sannunku da haƙuri, lalle kun yi haƙuri, lalle kun yi haƙuri. Suna yaba musu domin sun san duk wanda ka gan shi a aljanna wallahi ya yi haƙuri a duniya, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri wajen barin saɓa wa Allah, ya kame kansa, ya daure, ya yi haƙuri ga barin haram da sha'awan zuciya, da sha'awan farji, da sha'awa, da sha'awa, da sha'awan abun duniya wanda bai taɓa samuwa ta sai hanyar haram. Sun yi haƙuri, sun rufe ido, sun bashi. Sun yi haƙuri wajen bauta wa Allah kuma subhanahu wa ta'ala. An yi haƙuri wajen fitowa sallah, an yi haƙuri wajen azumi, an yi haƙuri wajen na nafila, na farilla, an yi haƙuri wajen karatun ƙur'ani, an yi haƙuri wajen ibada, an yi, an yi, an yi, kuma an yi haƙuri bisa ƙaddara. Binda Allah ya ƙaddara ba ya yi haƙuri akai ya bari. Duk wanda ka gan shi a aljanna ɗan haƙuri ne, lallai ya yi haƙuri. Shi yasa za su ce salamun alaikum bima sabartum, aminci Allah ya tabbata a gare ku sanna zuwa yan haƙuri, lalle kun yi haƙuri. Fa ni'ima uqbad dar, ma dalla da dawwamammen gida da za ku samu a yau. Sai su ce hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Sai ka ji mala'ikun suna gaya wa ‘yan aljanna, ai wannan ita ce ranan da Allah ya alkawaranta muku shiga aljanna, ita ce ranan da Allah ya alkawaranta muku jin daɗi, ita ce ranan da Allah ya alkawaranta muku kaza kaza, alkawari yau ya cika, ku je ku gamu da alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dama waɗanda mala'iku suka zo ɗaukar rayukansu za su ce musu menene? Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kada ku ji baƙin ciki. Wa abshiru, muna muku albishir, bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljannan da ake alkawaranta muku. Allah ya muku alkawarin aljanna. To yau ranan ɗaukar rayukanku yayi saboda zuwa ga wannan alkawarin. Na hannu auliya ukum, mala'iku in sun zo zare ranka za su ce kar ka ji tsoron komai wani, kar ka ji tsoron abin da za ka gamu da shi bayan mun zare ran nan. No, haka nan kar ka yi baƙin cikin abin da za ka bari a bayanka. Na hannu auliya ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, fid dunya wal akhirah ko mu ne masoyanku, mu ne masoyanku a nan duniyan, kuma mu din ne za ku tarar a lahiran, mu naku ne. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Saboda haka shine yanzu za su ce musu haza yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Idan suna maraba da ‘yan aljanna sai su ce to ga ranan da Allah ya alkawaranta muku tayi, shiga, duk abin da aka alkawaranta muku yana nan. Sai kaga sun shiga, an musu alkawari za a nesanta su daga wutan jahannama, an nesanta su din. An musu alkawari za a sanya su aljanna, ga sunan an sanya su. An musu alkawari duk abin da suke so, rai ke so, yake sha'awa, yana cikin aljannan, duk gashi nan sun tarar. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah nan yana so ya nuna mana girman shi da ƙuduran shi. Shi Allah girman shi da ƙuduran shi yana so ya nuna mana a wannan aya don ka ƙara ganin ƙiman Allah da darajan Allah da girman Allah da ƙuduransa, ka san lalle shi Allah ba abun wasa ba ne. Me ya ce?
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce yauma, ranan tashin kiyaman nan da kuke ji alkiyama alkiyama. Allah ya ce yauma, wata rana ce in ji Allah, da natwi sama'a, zan naɗe saman nan in ji Allah, ka tsayi sijilli lil kutubi, kamar yadda mutum yake cire fallen takarda haka ya naɗe ta, ya naɗe ta gaba ɗaya ya riƙe ta a hannu, haka zan naɗe sammai bakwai ɗin nan in riƙe su a hannuna in ji Allah. In naɗe ƙasai bakwai ɗin nan duk girmansu, yanda za ka naɗe fallen takarda ka riƙe ta a hannu, ka naɗe wani ka riƙe a ɗaya hannu, haka zan naɗe sammai bakwai ɗin nan, na'am, sannan kuwa ƙasai bakwai in naɗe su in riƙe su da hannun hagu. Yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutub. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, haka zai damƙe su ya riƙe yanda kake naɗe fallen takarda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce a wannan ranan za mu tada dukkan wata halitta, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, yanda muka faro halittan ɗan adam tun baya nan muka samar da shi, to haka za mu maido shi a gare mu gobe kiyama. Allah ya halicce ka, ka zo duniyan nan kana tsirara, haka za ka koma ma Allah a gobe kiyama kana tsirara. Ya halicce ka baka da komai na sisi a hannu ko kuɗi a hannu, nan ka same su, to ka sake su a duniya inda ka same su, za ka zo lahira empty handed, babu komai a hannu, babu komai. Ka zo nan duniyan ƙalau ɗinka lafiya, cikin lafiya aka maka kaciya aka cire wannan fatan, to Allah ya ce za a tada kai gobe kiyama da wannan fatan da aka yanka ta kaciya ɗin nan, wannan loban, a haka za ka dawo mana in ji Allah. Kai kaɗai aka haifa, kai kaɗai za ka dawo mana. Kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, yanda muka faro halitta ta zo nan duniyan, to haka za mu maido ta ta zo mana in ji Allah. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin bal za'antum allan naj'ala lakum maw'idan. Kamar yadda muka halicce ku kuka zo duniyan nan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To haka nan ma ai tun a komawa a kabari ma mutum ɗaya ke shiga kabarin shi, wannan ya shiga nashi, wannan ya shiga nashi. To haka za a taso a tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Allah ce wa'adan alaina, Allah ce wannan alkawari ne da na ɗauka wa kaina, alkawari ne da na riga na ɗauka wa kaina, kuma inna kunna fa'ilin, ko wallahi sai mun yi hakan in ji Allah. Wallahi sai hakan ta kasance. Allah rufa mana asiri, Allah sa mu je a sa'a.
Amin.
Allah ce walaqad katabna fi zaburi, haƙiƙa mun rubuta a cikin littafin zabura, littafin da muka ba wa annabi Dawud, min ba'di zikiri, bayan attauran da muka ba wa annabi Musa, domin zabura ta riga attaura zuwa. Mun rubuta ko fi zaburi a dukkan littattafan da Allah ya saukar daga sama, kaman zabura ɗin, attaura, injila, ƙur'ani, suhufi Ibrahima da suhufi Musa. Da ce duk na rubuta a cikin littattafan nan cewa annal arda, cewa wannan ƙasan da kuke ganin ta, doron ƙasan nan da kuke gani, yarithuha ibadiyas salihun, bayina na ƙwarai, bayina salihai, su ne za su gaji wannan ƙasan ko ba daɗe ko ba jima. Duk inda musulmai suke, ko da tsiraru ne, kafirai sun fi su yawa, sun hana su musulunci, suna takura musu, sun danne su, suna wulaƙanta su, sun hana musulunci motsi da walawa. Allah ce duk yanda aka daɗe aka jima, wata rana sai musulmai sun gaji wannan ƙasar. Ɗaya bani Isra'ila suke a Misira, Fir'auna ya hana su tsakat.
Amma daga baya an gadarwa waɗannan tsiraru ‘yan kaɗan ɗin Banu Isra'ila Misiran gaba ɗayanta, an gadar musu da ita. Makka ɗaya take da aka fara a kashe sahaban manzon Allah, a azabtar da su Bilal. Sahaban manzon Allah ga sunan aka hana su tsakat a garin Makka, sai da ta kai manzon Allah ya hijira ya fice daga garin. Amma daga baya yau Makkan sai da ta dawo hannun manzon Allah ƙarƙashin musulunci. Da ina daular Romawa? Ita ce superpower a da, Roman Empire da kuma Persian, daular Farisawa, Iran. Da wuta suke bauta, wuta suka sani. Gaba ɗaya da su ne superpower, kama a ce Rasha da Amerika da su waɗannan Faransa da su China da suke cin zarafin al'umma a yau. Da su ne superpower. Musulunci ya zo tun yana mutum ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya ƙaru ya zamanto mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar, ya ƙaru. Amma daga baya musulunci ne ya karya daular Romawa, sai da ta zamanto ƙarƙashin mulkin Sayyidina Umar, duk a zamanin shi ne. Daular Farisawa, Iran, sai da ta karye Majusawa suka zamanto ƙarƙashin musulunci da daular musulunci. Su ne suke gudanar da ita, su ne suke tafiyar da ita. Duk ba daɗe, duk ba jima, da yardan Allah, Allah ya ce innal arda, lalle ita ƙasa, yarithuha ibadiyas salihun, bayina nagartattu su ne masu gadonta insha Allah. Allah ce inna fi hadha, wannan maganar da na yi, in ji Allah, tabbas ta zamanto la balagan, saƙo ne, liƙaumin abidina, ga mutane masu bauta wa Allah. Kada ku sake ibada, kada ku sake musuluncin nan, kada ku yadda wai prejo kafirai sun yi dandazo a kanku, kafiran duniya sun muku taron dangi, saboda haka za ku yi compromising, ku janye daga wani abu na musulunci wai don a zauna lafiya saboda tsoron kar a kashe ku. Kamar yadda Allah ce fataral ladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'iratun fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Allah ya ce zaka ga musulmai masu raunin imani suna gaggawa wajen ƙarfafa alaƙa da kafirai da rungumansu da nuna musu soyayya da nuna musu ƙauna, wai saboda nakhsha an tusibana da'ira, wai kar idan suka zo fa kawo hari su taɓa mu, su taɓa mu. Muna son duk lokacin da za a fidda list ɗin 'yan terrorist mu a tsame mu a ce mu mutanen kirki ne. A'a, to wata rana sai Allah ya kawo nasara na waɗannan mumunan 'yan tsirarun, sai sun ci nasara akan kafiran, irin waɗannan da suke laɓewa munafukan musulmin da suke saɗaɗawa, suna sulalewa, suna zamewa, su je suna nuna soyayya a gare su, sai sun zo su yi nadama daga baya. Domin yanzu komai ɗin ya dawo hannun musulmi. Kama abin da ke faruwa a Falasɗin da Gaza yanzu, akwai za a ji kunya nan gaba. Za a ji kunya nan gaba. Wanda da suke ganin Falasɗina ba za su kai labari ba, ba za a yi menene ba, suna tsoron Isra'ila, masharranta ne, za su jefa mana nukiliya, za su dakushe mana tattalin arziki, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, za su kashe mu, za a riƙa abun nan. To akwai ran da Allah ya ce waɗannan ɗin za su kunyata, domin fawon ta zamanto a hannun waɗannan tsirarun da ake renawa ɗin. Fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Sai a zo ana nadama, ana nadama. Allah rufa mana asiri. To Allah ya ce lalle alkawarinmu na cewa bayin Allah na ƙwarai su ne za su gaji ƙasa, inna hadha la balaghan, lalle lalle wannan iso ne, saƙo ne ya isa liƙaumin abidina, ga mutane masu bauta wa Allah da bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma arsalnaka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ban aiko ka don wani abu ba don ka zamanto mai tsanani, mai tsanantawa, mai takurawa. A'a, ni na aiko ka ne ka zamanto wa lil na rahmatan, Ka zamanto rahama ga duniyan nan gaba ɗayanta. Zuwan manzon Allah ga duniyan nan ya an samu rahama, an samu rahama. Idan ka karanta ƙarshen Suratul Baqara, za ka san lalle zuwan manzon Allah ya zamanto rahama ga al'umman nan. Da na farko, al'umman farko ɗin nan, duk wani zancen zuciya da tuna wani abu a zuciyansu in na saɓon Allah ne, ana rubuta musu zunubi. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu yuhasibkum bihi Allah. Allah zai muku hisabi. Mutum ya tuna shan giya kawai, zuciyarta ta ɗan ka wannan yar abun ko da a ɗan taɓa ne, an rubuta maka zunubi tamkar ka sha kawai, tamkar ka sha. Haka Allah ya mu'amalanci mutanen da suka abun rigaye mu can. Mutum idan najasa ta taɓa rigan shi, ruwa baya tsaftace ta, sai dai ya yanka daidai inda najasar ta taɓa haka ya yar. In kuma jikin shi ne, sai ya karci wajen inda ta taɓa, ruwa baya tsarkake shi. Wahalhalu ga sunan dai. Zuwan manzon Allah sai Allah ya ce wa anzalna minas sama'i, anzalna minas sama'i ma'an tahura, ruwa mai tsarki ya ishe ku, kawai ku je. In babu ruwan ma Allah ya ce kawai fata yammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin liyutahhirakum. Allah madaukakin sarki ya ce in babu ruwan ko ba za ku iya taɓa ruwan ba, ku je ku bigi kawai ƙasa ku shafi fuskanku. Ko kana da janaba ko baka da alwala, za ka yi sallah, ka yi ibada. Wannan shine. Sannan kuma da ibn mutu ya saba wa Allah, sai dai ya kashe kanshi, shine hanya guda ɗaya na tuba. Idh qala Musa liqaumihi innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Da idan kai laifi, sai a tara masu laifin haka, sai a baku makamai, ce ku yi ta kashe kanku, wannan ya sare wannan, wannan ya sare wannan, ya sare wannan, ku kakkashe kanku. Na ƙarshen da bai mutum ba, sai tunda bai da wani partner, sai ya burma ma kanshi wuƙa. In kuma kai kaɗai ne kai laifin, ba ku da yawa, sai a ce ka kashe kanka. Dalikum khairul lakum, Allah ce wannan shi ya fi muku alkhairi in ba kwa son shiga wutan jahannama. Shine the only way kafin fata ba alaikum ya tuban muku. Mu kuma al'umma annabi da ya zo, sai Allah ya ce aka ba mu sharuɗa guda uku kai: wa an yatrukal ma'asiyata, ko ya bar tuban, ya bar saɓon lokacin da aka nusantar da shi, ya gano abin da yake bai kyau, to ya bari fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Sannan wan nadamu alama fata, yayi nadama duk lokacin da ya tuna yayi zunubi iri kaza. Wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, yayi niyya ba zai sake aikata wannan laifin ba. Kamar yadda Allah ya ce a cikin suratu Ali Imran: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru, ba sa komawa, ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Istighfari da nadama da cewa ba zan sake ba, shikenan. Sharuɗan tuba guda uku Allah ya kawo kawai. Amma maimako a kashe mutum ya kashe kanshi. Waɗancan kuma Allah ya yafe mana kuskure, ya yafe mana duk abin da kai bisa mantuwa, ya yafe mana duk abin da kai bisa bacci, ya yafe mana duk abin da kai bisa tilastawa. Annabi ne ya roƙa mana, ya ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ko rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi. Allah, duk abinda muka yi bisa mantuwa ka yafe mana, bisa kuskure ka yafe mana, bisa tilastawa ka yafe mana, bisa bacci ka yafe mana, duk abinda muka yi ba mu sani ba ka yafe mana. Eh? Kar ka ɗora mana abinda ba za mu iya yi ba kuma ka ce in ba mu yi ba za ka mana azaba. Kar ka mu'amalance mu da mummunar mu'amala irin wanda ka mu'amalanci alladhina min qablina. Ka mu'amalance mu da abin da za mu iya yi, ka ɗora mana abin da za mu iya yi. Hatta shi ɗin ma in ji annabi wa'afu anna, A riƙa bin mu da afuwa, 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 afuwa. Wa ghafir lana, a riƙa bin mu kuma da gafara, da gafara, da gafara. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, kuma a riƙa tausaya mana ya Allah. Wanda za mu iya ma, in ji Annabi, a riƙa haɗawa da gafara da afuwa da rahama da tausayawa. Ah, to ya Allah, wani zai ce, ah, kun roƙi can na muku, wanda za ku iya mana muku shi ma ku ce a haɗa da gafara. Annabi, ah, to anta maulana. To wajen wa za mu je ya Allah? Kai ne majibincin al'amura, kai ne gatanmu, gun wa za mu je? Kai mai iya yi ne, shi yasa muka zo wajenka. Kuma wansurna alal qaumil kafirina. Allah, kafirai da muke rayuwa da su, duk lokacin da muka motsa a ba mu nasara mu kurmushe su. Mu ga mu ne a sama da su. Domin fitinan kafiri bala'i ne. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin. Allah, kada ka sanya mu target ga azzalimai kafirai. In kafiri ya sa ka target, ya ɗauke ka target, ya sa ka a gaba, wallahi mutum ya kaɗe. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Fansurna alal qaumil kafirin. Waɗannan ayoyin karanta su a dare sun ishe ka dukkan kariya, in ji manzon Allah. Ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara, in ka karanta su da safe sun ishe ka kariya daga dukkan komai. Inda da daddare ka karanta su sun ishe ka kariya a daren daga dukkan komai. Inda safe ne kariya ne daga dukkan komai. Alhamdulillah. Ta za mu dakata a nan insha Allahu, za mu gobe za a karkare surar dai a shiga sabuwa da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji mana muwafaka, Allah Ubangiji ya datar da mu. Akwai tambayoyi ne da suka zo a hannu da yawa, ga su kamar haka. Tambaya ta farko tana ce, assalamu alaikum malam, Allah ya yarda da kai malam, a taya ni da addu'o'i, ina neman aure, Allah ya shige mun gaba, ya bani abun yi, ya kuma zaɓa min mafificin alkhairi. Allahumma amin. Allah ya dadar da kai, Allah maka muwafaka, Allah ya sanya albarka, kuma wanda za a auren Allah ya haɗa ka da wanda za ta zamanto alkhairi a gare ka ga rayuwanka da addininka da ƙarshen al'amuranka. Tambaya ta gaba tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina yi wa malam fatan alkhairi da kuma ɗaukacin ‘yan uwa musulmai gaba ɗaya. Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe ya kuma jiƙan magabatanmu, amin. Don Allah malam, ina neman taimakon addu'arka da ta sauran ‘yan uwa musulmai akan aiki da nake nema a Saudi Arabia. Idan Allah ya sa alkhairi ne, idan Allah ya sa alkhairi ne kuma da rabona, Allah ya bani daman samu, ya yi sanadiyar cire a halina daga cikin damuwar da nake ciki. Na fahimta kawai. Allah Ubangiji ya baka aiki a Saudiya, Allah ya maka dace, Allah Ubangiji ya maka albarka, kuma Allah Ubangiji ya sanya alkhairi ne a gare ka. Yan uwa sun ce amin. Takarda ta gaba tana cewa, assalamu alaikum, I have two questions. I was a Christian before I revert to Islam 2 years ago, after which my family crisis started. I am married with two children, a girl and a boy. So after my conversion, my wife started making trouble with me concerning the religion of the children, up to the extent that she took me to court seeking for divorce and asking for the custody of the children since they are minors, 5 and 3 years. Now the court has given her the children, and I want to grab the children and run away because I want them to be Muslims. Will I be wrong Islamically? No, it is not wrong. You are right, and it is not allowed Islamically to leave your children with a Christian. Yes, because they are going to copy all what she is doing. So it is very better, it's very good for them to remain with you, to copy the Islam and to take them to Islamia. So it is not allowed. I think it is not Sharia court that you went, you and your wife, maybe. So the case may be reviewed Islamically in Islamic Sharia court. So I am advising you to go there.
Question number 2, in Islam, which comes before, day or night? For instance, today is the 22nd day of the fast. Today night is the 22nd night or the 23rd? No, today we are day 23, 23rd today. So it's the night of today is 24th of Ramadan. So the night come first, ko? Yes, night come first.
Na jiya ne.
Hmm?
Tun jiya ya rubuta.
Eh, na jiya ne, exactly. Eh, na jiya ne. So I hope you understand. May Allah bless you. Thank you very much. May Allah ease this problem for you and may He make it easier to overcome it. Thank you very much. Tambaya ta gaba tana ce, Assalamu alaikum, malam, ya ibada? Malam, ina son garin ilimi, ina son ƙarin ilimi da kiw ne ashe akan hukuncin da wasu malamai a makabarta bayan binne mamaci suke cewa kowa ya juya ya kalli gabas ya yi addu'a, Allah ya saka da alkhairi. To ana yi, manzo Allah sarsala idan aka binne mamaci yakan ce kowa ya yi wa mamacin nan addu'a, ud'u li akhikum wa sallallahu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Kowa ya yi wa ɗan uwanku, ku yi wa ɗan uwanku addu'a, ku roƙi Allah ya tabbatar da harcensa wajen ansa tambayoyin da za a masa, domin yanzu haka an fara masa tambayoyi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana yin addu'an gwargwadon a tsaya a kabarin, gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a rarraba naman a kwashe a tafi. To wannan dai shine. Yana nan a cikin Ahkamul Jana'iz, saboda haka babu wani matsala insha Allahu tabaraka ta'ala. To sawa'un dai ka kalli gabas ɗin ko baka kalla ba ko ka juya, ka yi addu'a mai kyau ga mamaci insha Allahu. Takarda ta gaba tana ce, Assalamu alaikum mala, Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana mai albarka, Allahumma amin. Tambaya na shine, mu uku ne maza a inda nake zama. To in asuba yayi ina zuwa masallaci, sauran mutum biyun ba sa fita, suna gida, kowa na yin sallan shi daban a ɗaki. So da na gane sai na daina zuwa masallacin, ina taya su nima jam'i a gida. Ka yi hikima kenan, sun jawo ka kenan, sun jawo ka kenan. Malam, me hukuncin a haka ɗin na dawa da na yi gida mu uku muna bar? Wato ya taimaka musu samu ladan sosai, shi kuma ya bar na masallaci inda zai samu mutum 100. Ana iya ka kuskure malam, ai za ka yi ta musu wa'azi ne a je masallaci, nan ne asalin inda aka ce namiji ya riƙa zuwa sallan jam'i, sai dai illa lura ce da za ta kai mutum ba zai iya tashi ba. Akwai ladan tattakawa daga gida a zo masallacin, akwai ladan jam'i. Jam'in ya fi na waɗancan mutum biyu, inda mutum 100 suka haɗu, 20 suka haɗu suka yi jam'i, ladansu ya fi na mutum 10. Inda mutum 10 suka haɗu suka yi jam'i, ladansu ya fi na mutum 5. Inda mutum 5 suka haɗu suka yi jam'i, ladansu ya fi na mutum biyu. Ai za ka ƙarfafe su ne sosai, ba wai ka jawo su a su ɗin su jawo ka ka ce ka zo ka taya su samun lada ba ne, kai ka ragu da yawa. Ƙarfafa su za ka yi a je masallaci. Allah saka ma bisa ijtihadin da kai wanda babu lada a ciki, sai an koma masallaci. Allah saka da alheri. Ina jin sai takarda ta gaba tana ce, Assalamu alaikum rahmatullah. Malam, ina neman addu'arka da na ‘yan uwa musulmi da neman Allah ya yaye mun tsananin bashi da yake damuna har yana so ya zama to barazana ga rayuwata. Allah Ubangiji ya yaye maka. Ka riƙa maimaita la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ka riƙa maimaita da su la ilaha illallah, la ilaha illallah. Insha Allah Allah Ubangiji zai kawo a mafita da sauƙi. Takarda ta gaba tana cewa, Assalamu alaikum, Allah ya gafarta wa iyayenka da namu baki ɗaya, kuma ina maka fatan alkhairi a cikin dukkan lamuranka, Allahumma amin. Tambaya ta kamar haka: ta farko tana cewa, mala, akwai wani kasuwanci da nake yi A wannan lokacin ta social media. Wai a za ka sa kuɗi misali ₦4,000, sai kullum a baka 500 na tsawon kwana 50, kaga riba zai kama 21,000 kenan. A kuma kai baka san taya ake business ɗin ba, malam, ya halatta? To wannan ni ina baka shawara ka guje shi, ka guje shi, ka fita wannan harka. Duk wata caca ce a fakaice ake sa al'umma suke shiga. Yawa, ka ba da ₦4,000 a riƙa baka ashirin da me ake sayarwa ɗin? Ka ce mai business, me ake sayarwa? Me ake sayarwa? Kuma a waya kawai za ka zuba. To shigo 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 ne ake yi wa mutum. Daga baya za ka ga an share ka. Ɗalibai da yawa ga su zan suna in an ba su school fees su biya makaranta, sai su shiga crypto, menene crypto ɗin nan. Kaga suna zare ido, iyayensu sun ba su su kai, su kuma sun shiga don su samu riba. Nan kuma an kore su, an hana su shiga aji, su kuma ba za su iya koma wajen iyaye su faɗi ga yadda kuɗin suka shiga ba. Don girma Allah, manzo Allah sallallahu ya ce innal halala bayyinun wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta mana cinikayya. Yana daga cikin sharuɗan ciniki ka san me ake sayarwa ɗin, nawa ake samun riba, nawa ne, shin mudaraba ne ka bashi ya juya maka kai mai kuɗin, nawa za ka riƙa bashi, ko musharaka ne ka kawo ya kawo ne. Duk ga sunan nau'ukan kasuwanci. A san menene dahir, ya aka yi aka samu wannan riban. Mutum duk abin da zai yi, annabi ya ce ya yi shi filla filla. Innal halala bayyinun, ya zamanto halal da kake samu a ƙarara take, ka santa a halal. Wa innal harama bayyinun, haram kuma ka san shi ƙarara, ka nisance shi. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, tsakanin haram da halal ɗin nan akwai waɗansu al'amura masu likitarwa in between, wanda la ya'lamuhunna kathirun minan nasi, mafiya yawan mutane wallahi ba su san rikita-rikitan da yake ciki ba. So faman ittaqa shubuhati, wanda ya guji waɗannan al'amuran, faqad istabra'a lidinihi, ya kuɓutar da addinin shi, wa irdihi, da mutuncinsa. Wa man waqa'a fi shubuhati, wanda yake fadawa cikin waɗannan rikitattun al'amuran, waqa'a fil haram, sai ya fada cikin haram, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karra'i yar'a haula al-hima yushiku an yarta'a fihi, ala inna maharimallahi maharimuhu. Kamar mutum ne mai kiwon dabbobi, kullum yana zuwa wani lambu da aka kewaye aka katangance haka, aka sa masa abin nan, to wata rana sai dabbobinsa sun fada. To ka san lallai iyakokin Allah su ne abin da ya haramta. Mutum ya kiyaye waɗannan abu, sun zamanto wa matasa bala'i, sun sanya musu lalaci, rashin neman abun kai, cin bulus, cin mai sauƙi, a kwance kawai a gado, wai kana kasuwanci ana aiko maka ɗaruruwa, baka fita rana ba, baka fita nan ba, baka fita nan ba, kai kana so ka zamanto mai kuɗi a ta nan. Gaya mu wanda ya zamanto hamshakin mai kuɗi a ta wannan. Ka riƙa zirawa, wata rana sai ka yi kuka an kwashe. Domin kai ba ka zauna kai wani ya je yana maka wahala kawai, sai dai ka zuba kawai 4,000 kaga 20,000 da kawai da yake shi bai da sana'a, kai an aiko shi ne ya maka aiki, baka san kowa ba, ka riƙa zira kuɗi. Allah Ubangiji dai ya tsare. Wani yana matar da himma, yana matar da zuciya, kaga mutum ya zamanto gashi nan ne kawai. Tambaya ta ƙarshe, lokacin da ladan yake cewa as-salatu khairun minan naum, mutum me zai faɗi? Ba abin da zai faɗa, sai ka ce as-salatu khairun minan naumi kawai. Ka faɗi abin da yake faɗa, bambancinka da shi in ya zo hayya alal salati, hayya alal falahi, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan shine. Wannan da wannan ne za mu ce mun gama amsa tambayoyin. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladan shi. Wanda muka faɗa na kuskure, to Allah ya fe ƴan uwa sai su yi gyara a social media. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allahumma izzal islam al muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawi ya azizu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم.